DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wasan kwaikwayonmu na DW na Ji ka ƙaru. Mai magana akan ilimin fasahar zamani mai suna Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu shine zaman lafiya. A haɗuwarmu a cikin shirin da ya gabata, mun ji yadda Zainab ta ba da kai bore ya hau, inda ta nemi taimakon wani likita da ya ƙware akan waɗanda suka kamu da matsalar shaƙuwa. Mun kuma ji yadda rayuwar samartakar Rabi'u ta fuskanci matsala. Yanzu sai ku gyara zama ku ji yadda ta kasance sati guda da faruwar waɗannan abubuwa a cikin wannan kashe na wasan namu mai taken hayatar naƙi, yayin da muke bibiyar rayuwar waɗannan 'yan uwan juna guda uku.
A cikin 'yan makonnin da suka gabata, Zainab ta yi ƙoƙarin rage yawan lokacin da take batawa wajen duba wayarta, ta mai da hankali akan aikinta a yanzu. Hakan ya faru ne da taimakon likitanta da kuma tsayuwar da ta yi. To sai dai kuma wani abin da ya faru a cikin aji ya so ya karya wannan ƙwarin gwiwar da ta samu.
Sam, haba, kai wawa ne, yanzu kai ne zaka bugi ƙirji haka?
Afuwan Malama Zainab, me kika ce? Kina magana ne akan jarabawar?
Na'am? A'a. Shikenan kawai, ba damuwa, ci gaba da aikinka. Kash, ki ɗan jira mana.
Malama Zainab, mun kasa mai da hankali akan jarabawar saboda kina ta magana ƙasa-ƙasa.
Me? Me kace? Shikenan ba komai, ci gaba da rubutunka, aikinka na kyau. Kai, wawa, mai nuna wariya ga mata. Ta yaya ma za ka faɗi haka akan mata? Kuma a shafina na yanar gizo. Me? Kai? Wane ne wannan ya yi jifa da alli akan allo? Ko so kake ka jefe ni?
Ba jifan ki nake so ne ba Malama Zainab. So nake ne tashe ki daga bacci, na kamar bacci ya ɗauke ki da waya a hannunki.
Me? Me kake cewa Umar? Ba duba waya nake ba, kuma ba bacci nake ba. Ka san abin da kake faɗa kuwa?
To idan ba dubawar kike ba ko kuma ba barci ba, da kin gano wasu daga cikinmu suna satar amsa.
Kai, tsaya, me ka faɗa?
Malama Zainab, muna sa ran zaki dawo da matsayarki ta malama da muke ji da ita. Mun ga 'yan makonnin nan kina ƙoƙarin kulawa da mu, amma ashe mun yi kuskure, har yanzu halayarki ta yara ce kamar mu. Baki ankara ba cewa minti 20 da suka wuce muna ta satar amsa.
Eh? Wato ashe satar amsa kuke yi a gabana. Shikenan, bari na kashe wayata. Ku kuma ku yaga takardunku, ku sako jarabawan daga farko. Na ba ku minti 25 kacal.
Shi kuma Rabiu yana can yana jin kansa kamar wani dolon bayan haɗuwa da budurwarsa Safiya. Wato dai wata yarinyar da suka haɗu da ita ta manhajar ƙulla ƙawance. Yanzu gashi ya matsu ya yi zancen abin da ya faru da wani, amma kuma sai ta kasance gaji ce. Babbar aminiyarsa kenan wadda ke haƙuri da halayensa.
Haba Rabi'u, ka kwantar da hankalinka, ka ji? Kar ka damu.
Abin bai yi daɗi ba. Ni fa kin san ban iya magana da 'yan mata a zahiri ba. Duk sai na ji kunya ta kama ni. Na kasa ce mata komai. Abu biyu fa kawai na iya mata magana a kai. Daga wasan dara sai kwamfuta.
Haba Rabi'u, ya kamata ka saki jikinka ka shaƙata, kuma ka sani cewa kana buƙatar cin gajiyar rayuwarka, ba wai kawai ka iyakance ta akan wasan dara ko aikinka ba.
Na san haka, amma kin san ni na fi iya hulɗa da mutane ta yanar gizo. Ban san yadda zan dinga yin hulɗa da mutane ido da ido ba.
Haba, za ka iya mana. Ka manta yadda ka ji daɗin cuɗanya da mutane a lokacin shagalin bikin makon baje kolin tufafi? To gaskiya kana buƙatar ka dinga shiga mutane, domin kuwa zama wuri ɗaya ba zai isa ka saba da mutane ba.
Ni ban san ta ina zan fara ba.
Dole sai ka dinga fita kana shiga jama'a. Kai kana iya yin rijista ma a wani kulob ko ajin wasu mutane. Kai tsaya ma tukunna. Me zai hana ba za ka gayyaci 'yan wasan daren ku ba, ku haɗu ido da ido?
Kuma ku yi wasa a zahiri, tunda ma ai na ga duk a cikin gari ɗaya kuke zama.
Kina ganin hakan zai yiwu ko? Wataƙila kowannensu fa yana can yana fama da abin da yake gabansa.
Bai kamata ka ce haka ba sai ka jaraba. Idan ka kawo shawaran ku haɗu ƙarshen mako, akwai tabbacin dukkansu za su kasance suna da lokaci. Kai haba kai kuwa, ya kamata ka daina ɓuya a bayan na'urar fasahar zamani. Lokaci yayi da za ka fuskanci duniya ta zahiri.
Gaskiya wannan shawarar mai kyau ce, domin kuwa za ta taimaka min wajen koyon hulɗa da mutane ba tare da tsoron fuskantar wata yarinya gaba da gaba ba.
Tabbas, kaga duk irin ƙaunar da nake wa masu bibiya shafina na yanar gizo, na fi son na dinga haɗuwa da su ido na ganin ido a maimakon wata fuskar na'urar fasahar zamani.
Wataƙila ni ma zan samu na yi abokai. Na gaji da takura kaina da nake a gida kowanne lokaci.
Ina alfahari da kai Rabi'u. Ka san fa sai mutum ya jajirce sannan zai iya barin abin da ya fi so.
Ina godiya Gaje. Abin ne yana da cin rai, amma a shirye nake na ga abin da zai faru.
Kar ka damu. Yanzu dai kana da wannan a gabanka. Ka tsaya da kanka ka mori wannan harka. Idan kuma abubuwa suna neman su rikice, to kar ka manta hakan ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin hulɗa da mutane.
Shi kenan.
Yanzu dai ka san abin da ya kamata ka yi, don haka sai ka fara rubuta musu. Kuma da zaran ka gama, ka tafi ka sanya kayan wasanka, saboda shirin bidiyon rawan da nake yi, zan fara shi ne kai tsaye nan da awa ɗaya. Kuma dama ka yi min alkawari za ka biyo ni. Bismillahi, bari ka ga in tafi. Sai mun haɗu a dandalin sada zumunta.
Dangane da maganar da ake yi ta mutum ya bar abin da ya fi so, to ita ma fa Gaje tana matuƙar son ta yi hakan. Gata nan dai ta gama shiri tsaf domin ta fara naɗar shirinta na bidiyo, to sai ta saita wayarta don ta tabbatar da cewa kyamararta na kusurwar da ta kamata. To sai kawai ta danna madannin ɗaukar bidiyo kai tsaye. Nan da nan kuwa sai fuskar wayar ta cika da 'yan kallo waɗanda suka kamo shafin nata domin su ga rawar da take koyarwa a ajin rawarta. To bari mu ma mu kasance tare da ita.
Masu kallon mu barka dai. Ina so ku cinki a inda nake a yanzu. Wannan shine ɗakin koyar da rawa. A yau za mu koyi wasu sababbin takun rawa ne. Shi yasa na ƙaƙara na nuna muku yadda ake yin su. Zan saka wayata akan kujera don ku ga ɗakin rawar. Sannan kuma har ma ba ni kaɗai ba har sauran waɗanda suke koyar rawa. Kuma da malaminmu mai bajita. Sai ku gyara zama domin ku shaƙata.
Yawa 'yan mata, kowa ya ci gaba da yadda nake yi. Da farko dai za mu ɗan motsa jiki da wasu muhimman takun rawa. Ku biyo ni, kun gane ko? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yawwa, ya yi daidai.
Wannan shine motsa jikin. Malaminmu ya faɗa mana kafin mu fara darasi cewa yau za mu koyi wasu hanyoyin rawa na daban masu zurfi, amma fa kar ku damu. Za mu biyo shi domin mu gani dalla-dalla, ku kasance tare da mu yauwa.
Shikenan, sai mu fara, ku dinga yin yadda nake, kun gane ko? 1, 2, 3, 4, ku ci gaba da yi mana. Yawwa, ya yi daidai. Ya Jamila, karki damu don baki rawar daidai ba. Abin yana ɗaukar lokaci kafin mutum ya saba. Amma dai aka saba za a ji daɗi. 1, 2, 3, 4, 5. Yawwa, ku ci gaba da abin yadda rawan take bi. Kuma kar ku manta, rawa magana ce ta shaƙatawa da kuma fito da ra'ayinka ta hanyar rawa. Kun gane ko? Yau to ai daidai. Abin yayi gaje. 1, 2, 3. Abin yayi gaje. Kin iya takun daidai yadda ya kamata. Yarinya, ki ci gaba a haka. Ki ci gaba da nuna karsashin ki, kin gane ko?
Yawwa, kuna jin abin da yake cewa iyalaina na yanar gizo? Na ji daɗin wannan magana. Yawwa, yawwa, ana ta aiko da ra'ayoyi. Ga wata nan ta aiko da nata. Ta ce kina burge mu Gaje. Muna godiya, kun kyauta. Mu ma muna godiya masoyana. Ai so nake na yi tasiri akan mutane. Na nuna musu cewa zan iya cin nasara a rayuwa ba tare da sayar da ko ɗabi'una ko matsayina ba.
A'a, ba za ki tawo ba Gaje.
Yalla bai, ina zuwa, barin karanta ra'ayi guda ɗaya. Yawwa. Yawwa masoyana, ku ci gaba da turo ra'ayoyinku. Ga wata ta turo nata. To fa, san baki iya rawa ba, baki iya taku ba, sai ka ce wata saniya. Ki yi haƙuri kawai yarinya. To, haka ne? To ai shi kenan. Ni a nan so nake na nuna wa mutane ƙauna ta ga rawa, ba wai don na zama ƙwararriyar 'yan rawa ba. So nake na zama ni ce da kaina, duk da raunina da dai sauransu, kin gane ko? Na ɗauki lokaci mai tsawo kafin na iya wannan takun rawa, kuma a shirye nake da na karɓi dukkanin ra'ayoyinku. Don haka ku ci gaba da aiko min da ra'ayoyinku na gaskiya. Ina son ku masoyana na yanar gizo. Madalla. Yanzu bari na bar ku na koma wajen takun rawata. Ina yin ku masoyana.
1, 2, 3, 4.
Abin sha'awa ne gare mu muma idan muka ga Gaje tana yin abin da ya fi bata sha'awa a rayuwarta a ƙarshen wannan kashi na shida na wasan kwaikwayon Jika Karu daga DW akan ilimin fasahar zamani mai suna Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu Shine Zaman Lafiya, musamman ma bayan ganin yadda Zainab ta sake fuskantar wani ƙalubale a cikin aji. Sai ku kasance da mu a cikin wani kashin na gaba domin jin yadda waɗannan 'yan uwa uku za su ci gaba da rayuwarsu. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.